Assalamu alaikum masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani shirin namu na Zauren Matasa, tare ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shiri da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin wato sana'o'i daban-daban domin wato tattauna tare da su. A yau ma muna tare da baƙon tamu kuma matashiyar tamu wacce za mu hira da ita a cikin wannan shirin. Amma kuma kafin nan, masu kallon mu, bari mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Idan har muka dawo zan bayyana muku baƙon tamu ta yau. A dakace mu. Barkan mu dawa masu kallon mu, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar da na bayyana muku kafin dai mu je hutun takaitaccen lokaci, muna tare da baƙuwar tamu kuma matashi tamu a cikin wato wannan zauren namu mai albarka, wato Zauren Matasa. To masu kallon mu, baƙuwar tamu ta ba kuwa bace illa face Maryam Bagudo.
Barka.
Ya hanya, ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi.
To yau kuma ke ce a cikin wato zauren namu na matasa.
Ni ce yau.
To da farko dai kafin dai mu fara hira tamu, za mu so ki bayyana masu kallon mu ko wace ce muke tare da a cikin wato wannan shirin namu.
Sunana Maryam Bagudo, matashiya, sannan kuma 'yar kasuwa, kuma 'yar makaranta.
To masha Allah. Shin wani sana'a kike yi a matsayinki na matashiya?
Ina sana'ar turaren wuta. Sannan ina modeling.
Wato kina taimakon wato kamfanoni masu sai da abubuwa yin tallan su kenan.
Eh, ina musu talla, eh.
Masha Allahu. Yaushe kika fara wannan sana'a?
Shekara 4 kenan ina sana'ar turaren wuta. Tun ina jami'a nake sana'ar turaren wuta.
Me ya janyo ra'ayinki kika fara wato sana'an turaren wuta?
Ni ma'abociya ce mai mugun son ƙamshi. Mamana kuma 'yar Maiduguri ce. So duk lokacin da suka zo kawai suna burge ni. So a haka na fara picking interest har na sa kaina a cikin sana'ar, na koya na fara. Saboda abu ne da ya kwanta min, sannan ina so, yana burge ni, yana bani sha'awa. Shi yasa na fara wannan sana'a.
Kafin ki fara wannan sana'an, kamar da kika sani, yawanci masu sana'a akwai wato ƙalubale ɗaya zuwa biyu ko kuma ma ƙalubale masu yawa da suke fuskanta kafin su fara wato sana'an nasu. A naki ɓangaren, shin akwai wato wani ƙalubale da kika fuskanta?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine na yi tunanin ba zan iya ba, sannan yadda zan yi balancing makaranta da sana'a duk na yi tunanin shi. Na yi tunanin to in bai samu karɓuwa ba fa? Duk na yi tunanin waɗannan abubuwan, but kawai sai na sa ma raina bari in fara. Sai ka fara za ka san yadda abu zai tafi maka.
To a ɓangaren iyaye ba ki samu ƙalubale ba?
A'a, ban samu ƙalubale ba gaskiya, sun yi supporting ina 100%, ban samu ba.
Kasancewar ki ɗaliba kuma mai wannan sana'a, wanda kika bayyana cewa a farkon wato kafin ki fara kin tunanin wato haɗa karatu da kuma wato wannan sana'a.
Tabbas.
To ya kike daidaita wato lokutan ki na wannan sana'an da kuma karatun ki?
Ai ba wai ina da shago ba ne, online nake yi. So gaskiya bai yi affecting karatuna ba. In fact taimaka min ma yayi sosai, dan in zan tafi makaranta zan tafi da su da yawa, sannan kin san 'yan makaranta. To a haka na dinga sai da kayayyaki na har ya samu ɗaukaka sosai.
Tabbas. Yanzu ke cikin wannan sana'a, kisan baya ga wato ƙalubalen da mutum zai fuskanta kafin ya fara, a cikin ma sana'an ma ba a rasa wato wasu ƙalubalen da mutum zai fuskanta yayin da yake wato sana'an nashi. A naki ɓangaren, wani ƙalubale kike fuskanta yanzu da kike cikin wannan sana'a?
Gaskiya yanzu da nake cikin sana'an, ai kin ga na yi nisa, so duk wani ƙalubale daga in ka fara ne, but as time goes on kana sanin yadda za ka yi kai tackling wannan ƙalubalen da ka samu a baya ka gyara. So yanzu alhamdulillahi gaskiya. Kuma kin san ƙalubalen shine a ce akwai competition na masu sai da turaren wuta da yawa.
Tabbas.
Wannan akwai shi sosai, amma ai in turaren ka mai kyau ne to baka da wani matsala. In kai marketing, kai advertising abinka, market ɗinka shi zai speaking for your product. So gaskiya alhamdulillah shine kawai zan faɗa yanzu a sana'ata.
To, kamar da kika yi magana, ki maganan yadda wato masu wannan sana'a suke da yawa, wadda hakan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wasu ba sa so shiga wato wannan sana'an sai da turaruka. Inda suke ganin cewa duk inda ka shiga, kowane lungu, kowane saƙo, Turare.
Masu sai da turare.
Da wanda suke da kansu da wanda suke wato sara su ma su haɗa. To hakan na kashe wa mutane jiki, ganin cewa mutane na da yawa. To ke da kike ciki, me kike wato fuskanta game da wato yawan masu wannan sana'a?
Gaskiya ni yawan masu sai da turare bai bani tsoro. Saboda wasu ma packaging ne kawai, ba sa yin shi yadda ya kamata, ba sa gyara shi, sarrafa shi yadda ya kamata. Kawai abin da zan ce shine kai gaskiya, kai tsakani da Allah, kar ka ce riban kawai zaka bi. Ka yi ka inganta turarenka sosai, ka sarrafa shi yadda ya kamata. To insha Allahu wani zai je gidan wani ya ji kamshin turarenka, that's how zai ta bunƙasa. So wai tunanin competition ɗin mutane da yawa, kawai kar ka sa shi a ranka.
A naki ɓangaren, ya ta wani hanya ke bi domin ganin cewa fa lallai fa kin bambanta naki turarukan naki da kuma sauran masu ganin cewa kamar yadda muka faɗa a baya akwai masu yin shi da yawa?
Ba na sirka turare na.
Ana sirka turare kenan?
Akwai masu sirkawa. Humrayensu za su sirka saboda ya yi auki. To kuma zai yi aukin, amma kuma ai ka rage wannan ingancin turarenka.
Ingancinsa.
Ba na sirka turare na. Sannan duk wani abin da zan yi amfani na turare na, mai kyau nake amfani da shi. I go for the best. Zan kashe mai kuɗi, zan yi duk abin da ya kamata, zan sarrafa shi da kyau, in tsince itatuwa yadda ya kamata, ba ha'inci. Wasu kuma kin ga ba za a kwanta, wasu kuma sawa suke a musu, sannan inda za su sa a musu ba yanda kai za ka yi ba.
Hakan ne.
Duk abin da kai za ka makanka daban da wanda yi maka za a yi. Bambancin turare na da mutane kenan zan ce, waɗanda ba su yi nasu da kyau kenan.
To a naki ɓangaren, kike haɗa wato turarukan naki da kanki ko sa ke a miki?
A ni ke haɗa turaruka na da kaina.
To tabbas, da kika wato fara wannan sana'an, shin akwai lokacin da kika taɓa jin cewa kai, na fa gaji da wannan sana'a, ina ji zan iya denawa nan gaba?
Akwai lokacin da na ji na gaji gaskiya, ina makaranta. Sannan kuma a lokacin an fara sanin ina sai da turare, mutane sun fara patronizing ina sosai. Kuma haka kawai kin san business na da wani abu, akwai lokacin da sales ma zai tsaya. So kawai na ji zan iya ci gaba, anya ba zan canza sana'a ba. To kuma na zo na kwantar da hankali na, shikenan na ci gaba.
Ko za ki iya faɗa mana yadda aka yi har kika fara wannan sana'ar sai da turare?
Ai shine na ce mama na yar Maiduguri ce, sannan ni ma abociyar kamshi ce. Ina mugun son kamshi, duk suka zo suna burge ni. So haka ne picking interest na ina son in sai da turare. Na maman mu magana ne, musu magana, aka koya min har Maiduguri. To shine fa yadda aka yi na fara kenan. Kawai passion ne, ina son turare. Shi yasa na mai da shi sana'a.
Kina ganin cewa kenan ana wato masu sha'awan wato iya wannan sana'an suna iya koya?
Za ka koya tsaf, za ka iya koya.
Shin akwai inda suke tashiwa su ga cewa a gidansu ana yi sai kawai su ɗauka kenan?
Eh, akwai inda sana'an gidansu ne ma. Kamar gado ne, so za su tashi suka ana yi, shi kenan.
Amma kuma kina ganin a naki ɓangaren, kina ganin cewa akwai kyau ko da mutum ya iya, daga lokaci zuwa lokaci ya je yana ƙara wato basira game da yadda ake yi?
Eh.
Saboda kamar yadda kika gani yanayin rayuwarmu na yau da kullum, tabbas ana buƙatan ƙarin ilimi. Ko ka iya abu, ana buƙatan a ce a yau da gobe ka je kana ɗan bincika, kana ganin me ake yi, yadda ake sarrafa abubuwa, kana ƙarin ilimi game da abin da kake yi.
Ai kaman turare na da na fara ba za ka haɗa shi da yanzu ba.
Hakan ne.
Kana yi kana ƙara basira, kana ƙara gano abubuwa da yawa na sarrafa turarenka da zai bambanci da mutane, tunda ai kin ga mutane da yawa yanzu duk ana turaren wuta. So haka kana yi kana ƙara basira, kana ma koya daga wasu masu yi ɗin, kana ƙara naka, ka ga me wani ke sa ma nashi da ya kamata in ƙara ma nawa. So as kana yi kana ƙara basira, kana ƙara gyara naka.
Kina ganin cewa akwai masu turaren wutan da za su yarda su ce sun faɗa maka sirrin su?
Domin na ji kina maganin cewa kina mutum ya dinga bi yana ganin yadda wasu suke yi yana ƙara wato.
Ba kowa zai gaya maka sirrin nashi ba. Amma ai a duk abin da ka daɗe kana yi, kana naka research ɗin, za ka dinga sarrafa naka.
Tabbas, kuma a matsayin ka na da ɗan wadda yake haɗa wato turaruka, idan kika ji wani abu a wani turare da kika saya, za ki iya gane cewa a kaza ne aka sa, sai ki ce to bari dan gwada.
Yawwa, za ka gane. Yawwa, akwai turaren da daga kaji kamshin shi ba sai an gaya maka sunan shi ba, automatically ka riga ka san wane turare ne.
To yanayin yadda zamani ta zo da wato shafukan yanar gizo, inda mutane suke wato bibiyan shafukan yanar gizo suke kallon yadda ake haɗa abubuwa, ke ma kina bin wannan hanya domin ƙara ilimi game da yadda kike haɗa turaren ki, ko kuma idan har kina wato sha'awan ƙara ilimi game da wato yadda zaki ƙara bunƙasa turaren ki, kina wato tafiya ne ki koya a waje daban?
A tafiya nake in koya, tunda ai most wa'anda, kamar yadda kika ce, ba kowa zai gaya maka sirrin turaren shi ba. So ko an sa a yanar gizo, akwai kila abin da ba lallai a sa ku gani ba da zai bambanta.
Haka ne.
So gara ka koya. An ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Ya fi daɗi. Kwarai da gaske, kuma idan har ka koya ma idan ka za a sa komai kana gani.
Yawwa, a idon ka za a komai.
Kuma kasancewar wadda kike da wato ilimin shi turaren, akwai abin da idan aka sa kin san me aka sa, ko da mutum na so ya ɓoye miki, ke kin sani ko ƙanshin shi.
Tabbas. Yawwa, so ya fi ka koya akan ka duba yanar gizo.
Tabbas. To a farkon fara wannan sana'ar naki, kamar da jari nawa kika fara?
Gaskiya ko da na fara sana'ata, jari na bai kai 100,000 ba. Abin da na fara da shi kenan. Bai kai 100,000 ba. Jari na da na fara turare, tunda kaɗan na fara, ba wai da yawa ne ba, kawai na fara ne akan in ga yanda zai tafi.
Ko zai karɓu.
Yawwa, so da kaɗan na fara. Na tafi da shi makaranta, da kaɗan na fara, da ni a makaranta ma na fara sana'ata, na gaya miki. Da kaɗan na fara gaskiya, jari na bai kai 100,000 ba.
To yanzu idan masu sha'awan wato fara wannan sana'ar suna so su fara, to da jarin na wato nawa ke ganin cewa za su iya wato sa a wannan sana'a?
Ko da jarin 50,000 za ka iya fara sana'ar turaren wuta. Ai da kaɗan kaɗan ne, da kaɗan kaɗan ne, sai ka fara da kaɗan ka zo kana.
To kina ganin cewa a 50,000 nan mutum wato zai iya siyan wato kayan haɗi gabaki ɗaya haɗa da kanshi?
Za ka siya kayan haɗin ka, depends on inda za ka siya kayan haɗin ka ai. Za ka siya kayan haɗin ka tsaf, ka haɗa turaren. Ba wai fa turare kala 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 ba. Ƙila turare kala ɗaya ka fara da shi ka gani sannan.
To a lokacin da kika ji cewa kai kina ganin ba za ki iya ci gaba da wannan wato sana'an ba, menene ya ƙarfafa miki gwiwa? To a lokacin da wato kika ji cewa a ya kai ba za ki iya wannan sana'an ba, kin gaji da shi, ko kuma kika samu kasala, ko kuma wani abu yasa kika ji dai kai ya kamata ki daina wannan sana'an, me ya ƙarfafa miki kika ci gaba?
To na ga ko a lokacin da na ga I wanted to give up, na ga kuma still wasu na tambaya na suna son turare. Sai na yi la'akari da to in na bari kuma aka tambaye ni zan ce na daina ne, bari in ci gaba in gani. To gaskiya abin da ya ƙarfafa min gwiwa kenan, mutane still suna tambaya, a za mu siya turare, za mu siya turare, kawai sai na ci gaba da abuna.
To masha Allah. To zuwa yanzu, daga farawanki zuwa yanzu, wani irin nasarori kika samu a cikin wannan sana'an naki?
Gaskiya na samu nasara sosai, sana'ata ta taimaka min sosai na fannin samun kuɗi ko wani abu, sannan ya sa sunana ya kai ma inda ban yi tsammani ba. So gaskiya ya taimaka min sana'a na, alhamdulillah.
Tabbas. Ya za ki kwatanta wato mana ingancin wato turarukanki da kuma wato ire-iren su?
Shine na ce kaman da farko bana sirka turare na ko kaɗan, bana ma turare na sirki. Sannan duk abin da zan yi amfani da shi sai na tabbata da it is the best, mai kyau in ne sosai, shi nake amfani da shi. Ko oil, turaren oil ɗin da zan yi amfani da shi, zan tabbata da mai kyau ne sosai. So ingancin turare na kenan dai gaskiya. Zan wanke shi, zan tsince dattin, in soya shi, duk wani abin da ya kamata in saka duk zan tsaya In tabbata cewa na sa shi da kyau, ya ji sosai. Ingancin turare na, bambancin shi da na mutane, gaskiya ni bana sirka turare na. Zan tabbata na tsince dattin ice ɗin, na soya shi da kyau, komai na sa ya ji. Bana ha'inci wai ka sa kaɗan saboda ya yi yawa, ko kuma in ka sa kaɗan don dai ka samu turare da yawa, gaskiya bana yi. Zan tabbata komai zan sa, zan sa shi ya ji sosai saboda kar turare na ya yi ƙauri ko ya zo bai ƙamshin da ake so ba, kin ga ba daɗi.
Da gaske ha'inci ne wannan da kuma cutarwa wadda yawancin mutane suke wato yi a wannan zamanin.
A sosai, sosai.
Saboda a kwanakin ba akwai lokacin da aka dinga ƙorafe-ƙorafe game da wato wasu masu da turarukan wuta wa'inda wato da zarar an sa turaren su an ƙona sai a ji shi yana warin wato hayaƙi, yana ƙauri.
Kin san wasu Sai su ce saboda abin su yayi auki so bari su sirka humra ko wani abu, sai su mai sirki don yayi auki. To kin ga wannan dole ya affecting turaren ka. Sannan yanzu da kila abubuwan turare sun yi tsada, wani maimakon ya sa quantity inda ya kamata sai ba zai sa da yawa ba, saboda za su ce wai dan yayi auki. To kin ga ko dole turare ba zai yi yadda ake so ba, kuma ba za a zauna a gyara shi da kyau ba, to dole turare ya ƙauri gaskiya.
Ƙwarai da gaske. To ba na tambaye ki game da wato ingancin wato turarukan ki da kuma ire-iren su. Bangaren ire-ire kuma, ku za ki iya faɗa mana ire-iren turarukan naki?
Ina sai da turaren kaya, na jiki, na amare, duka su halut, hawi, gab-gab, dorot, wanda ba na saida su sandal, duka ina saida gaskiya.
Kuma kowanne da amfaninsa na gida da kuma
Kowanne da amfaninsa kuma kowanne da ƙamshinsa.
To, masha Allahu. To kasancewar kamar yadda muka faɗa tun farko kuma muke ta nanatawa, akwai masu wato sana'a irin wannan da yawa. To wani irin kuskure ne a kike ganin cewa yawancin masu wannan sana'a suke tafkawa wadda ake buƙatan gyara a kai?
Gaskiya su bar, abin da zan ci shine a bar ha'inci a kasuwanci. Kana son kai kasuwanci, kai tsakaninka da Allah, kar ka ci amanan kowa, kar ka yaudari kowa. Kada ka ce wai turare na na kaza bayan ka san baya yi. Wani zai saida maka da turare ya ce na mallaka na waye wannan aikin ga.
Ko kuma a ce wani ya ce a'a, ina shafa wannan saurayi na sai bi
Yawwa, yawwa, kin san ba haka ba ne,
ha'inci. Da sai a ce wasu abun ma idan kika ji aka faɗa sai da kamar hankali ki ma baya iya ɗaukawa saboda me?
To Gaskiya.
Ƙwarai da gaske turare an ce tabbas turare abu ne wanda yake da wato daɗin wato ji sosai, kuma da zaran ka sa turare ka wuce, idan har ƙamshin shi ya isa ƙamshi, sai an juya an kalle ka ko kuma an ce maka ina sa, amma kuma bai kai ga za ka buƙaci kuɗi a ce ka gashi ba ko mota fi sabilillahi.
Yawwa sosai. Yawwa. To kin ga wannan ha'inci ne sosai wanda mutane ke yi kenan, kuma babu kyau.
Sosai. Haka ne, ya kamata a gyara sosai domin ka yi sana'an naka, an san cewa turare dai in turare yana da ƙamshi za a siya, ka dai yi maganar ingancin sana'an naka, amma banda na cewa da zaran ka shafa za ka samu kaza, za ka samu kaza, abu ne wanda gaskiya ko hankali ma ba zai wato ɗauka ba.
A gaskiya. Yawwa, yawwa, ba kyau.
To ba ga wannan, babu wani abin da ke ganin cewa masu turare suna yi wadda bai kamata ba?
Yawwa, ha'inci shine har da sirka turaren da suke yi, su ƙara mai ruwa ko wani abu, sannan su yi making products ɗinsu affordable yadda mutane ke iya siya. Akwai wanda turaren shi ba za ka iya siya ba gaskiya.
Tabbas.
Ba za ka iya siya ba, kuma ba wai saboda abubuwan da yake sawa sun fi ba, kawai saboda maybe they have made a name. So kin ga it's better mutum ya making turaren shi affordable yadda mutane za su iya siya. Ba wai a ce wai ka yi ƙasa da turaren ka ba, wai ya zama kowane class da kin gane me nake nufi?
Na gane, ya kasance idan har za ka yi turare, ka yi turare wadda wato talakawa za su iya siya, masu kuɗi za su iya siya, kowa zai iya siya.
Za su yawwa, masu yawwa, kowa zai iya, yawwa, eh, eh,
Ba wai ka ce kayan ka sai wane da wane ba ne.
yawwa, to.
Tabbas ya kamata, abu ne wanda zan ce a gaskiya ya kamata masu turare su yi la'akari da shi. Sai ga mutum ya wani ba a ce wai an san cewa kana amfani ko kuma kina amfani da abu mai inganci wajen haɗa wannan ɗinki, amma ki sauƙaƙa wa wato sauran mutane wanda ba su da shi sauƙin rayuwa, saboda su ma suna buƙatan ƙamshi. Ba masu kuɗi kaɗai suke so su yi ƙamshi ba, har da ma waɗanda ba su da shi.
Gaskiya. Yawwa, eh.
To a wannan sana'a naki, mai yafi wato burge ki da wannan sana'a?
Gaskiya ina jin daɗin mutum ya amfani da turare na ya ce min, "Kai Maryam, turaren ki na da ƙamshi," sai in ji daɗi a raina. Ko kuma mutum ya ce min, "Ai wance ta turo ni wurinki," ko "Wane turo ni wurinki, na je gidanta na ji ƙamshi, na tambaye ta, ta ce min wurinki ta siya."
Na
To ina jin daɗi sosai ina samu positive feedback akan turaruka na gaskiya. Kuma alhamdulillah, I always get feedback positively.
Tabbas. To me yafi baki wahala da wannan sana'a?
Suya turaren nan da gyara shi, sai ka kai zuciyanka nesa, because hard work ne. Zaka zauna, zaka tsince, zaka dinga soya shi large quantity a murhu ne. So that's hard part of sana'ar mu kenan.
Zuwa kaman aƙalla shekaru 10 masu zuwa, ya kike ganin wato wannan sana'an naki?
Insha Allah nan da shekara 10 ina ganin sana'a na ya bunƙasa sosai har ƙasan waje.
Muna miki fatan alkhairi.
Insha Allah. Insha Allah, na gode.
Muna miki fatan alkhairi. To a daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci. Ta masu kallon mu, da fatan da kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku a daidai wani lokacin. Za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ci gaba da hirar tamu, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdaus Musa ɗan Tsoho, da kuma baƙuwar tamu ta yau, wato Maryam Bagudo. To barka dai. To yanzu mu koma zuwa ga shafukan yanar gizo. Shin kina amfani da shafukan yanar gizo?
Sosai.
To a kamar da kika sani, shafukan yanar gizo yana da amfani sosai inda yake taimakawa mutane a ɓangarori daban-daban. Amma kuma kamar yadda kika sani, duk da amfanin shi akwai wato wasu wato abubuwa, wato ƙalubale da mutane suke fuskanta a shafukan yanar gizo, kamar satar basira ko kuma in ce damfara da ake wa mutane a shafukan yanar gizo. Game da wannan batun, me zaki iya ce?
Gaskiya ni sana'a na ma 80% a yanar gizo nake yi na turaruka na. So wannan bana samun ƙalubale kamar na tallace-tallacen da nake yi. Wani lokaci za ka yi talla, wani zai ce kana ƙaƙale, wani zai ma zage ka, wani zai ce baka iya ba, wani kowa na da abin da zai ce. So amma a rayuwa kin san akwai dole sai ka samu waɗanda za ka samu masu son ka, za ka samu marasa ka.
Ƙwarai da gaske.
So in ka sa ma ranka haka ba zai dame ka ba. A farko yana damuna in na yi abu na ga an ce In aka kushe ba zan ji daɗi ba, but na zo na saba, dole sai ka samu waɗanda za su zage ka, kuma ba zage ka ba to ba kai ba ka zama wani ba kenan.
Mutane na kushe ki. Tabbas. To a ɓangaren na ce miki na yi tambaya game da wani irin hanyoyi kike ganin cewa mutane kamata su bi domin wato kare kansu daga wato masu damfara a shafukan yanar gizo da kuma satan basira da ake yi.
Su tabbata da namban da za a same su sun saka shi, sun sa review in mutanen da suka siya, sun sa package ɗinsu, sun sa komai da zai tabbatar ma mutane cewa ba scamming, ba damfara za su yi ba. Waɗanda suka sai dama su yi posting ɗinsu a ga su dai tabbatar mutane cewa nasu ne, ba wai scam ba. Amma yanzu na sa hotunan turare na, kila ban sa wanda ya siya ba, ban sa, duk da wasu na forming review su yi posting, so sai ka sa maybe wani ya siya, ka dai tabbatar mutane akwai page ɗin da daga ka gani kana gani ka san wannan na damfara ne.
Sosai. Amma kuma abin da nake ganin da wahala shine a kamar da kika yi maganar review da kuma hotuna, za ki gan wasu har da ma office ɗinsu Hotunan ofis, sun ɗauka hotunan ofis sun sa, sun kwaso review mutane sun sa, amma kuma abin takaici kuma da abin da zaki iya wato jin cewa akwai wani abu da ba daidai ba a wannan shafin shine za ki ga mutane biyu ko ɗaya sun like wato post su.
Like yawwa. To duka wannan
Wannan kuma ba ki ga wato comment ba a ƙasa Kuma haka zalika, amma za ki ga review kuma da number office da kuma komai a wajen nan.
na mutane. To ai shi yasa wasu amma za ka saya musu da turare sai sun tambaya kana da shago. Kamar ni mutane da yawa sun sha tambaya ina da shago, in na ce a'a sai su ce min to sai sun zo ɗauka za su ba da kuɗi. To ban taɓa hanawa ba. In ka ce min baka so in tura maka ko kuma sai ka zo ɗauka za ka biya kuɗi, zan baka address ka zo ka ɗauka. Sai saboda na san ana damfarar mutane shi yasa mutane ke haka. So bana picking offense. Daga ka ce min kai ka fi so ka zo ka ɗauka sannan ka biya, zan ce to shikenan, tunda kowa ya san yadda abubuwa suke yanzu saboda masu damfara da sauransu.
To amma a naki ɓangaren ki taɓa samun wato matsala da kwastoman ki inda wato aka ansa kayan ki ba tare da an biya ki ba?
A'a, gaskiya.
To a ɓangaren wato sai da sayarwa, kamar yadda ka sani akan wato yawanci ana samun matsala tsakanin wato masu sana'a, masu da abu da kuma masu siya. Shin kin taɓa samun matsala da kwastoman ki wadda ya kasance miki wato darasi?
Gaskiya na taɓa samu. Wata ta siya kayana bata iya magana ba. Amma kisan kana sai da abu sai ka yi haƙuri.
Tabbas.
Yadda ta yi mun magana, da ba sai da abu nake yi ba da zan maida mata. Wanda yake sai da abu nake na ba kaina ba. Kisan wasu ba su iya magana ba.
Tabbas.
Za su siya abinka amma sai su ga kamar ai taimakon ka suke tun da za su siya. Amma duk da haka ai magana mai daɗi Yawwa.
yana da kyau.
Wasu gaskiya ba su iya magana ba sai ka kai zuciyanka nesa.
Shi sa Turawa suke cewa a customer is always right.
Right,
Kuma a matsayin ka na mai sai da kaya dole sai ka wato ka kai zuciyanka nisa kafin ka kasance cikakken mai sai da abubuwa, wato sai da sayarwa kenan.
Wasu ba su iya magana ba ko
Gaskiya akwai abubuwa daban-daban.
Sosai.
To wani hanya kike bi don ganin cewa ke fa ba a damfare ki ba a wato wannan sana'an naki?
Ni da kaina ke siyo kayana. Duk kayan da ya ƙunshi sana'a na, ni da kaina ke siyowa. In ba zan samu siyowa da kaina ba, to sista na, 'yan gidanmu ko manaja na zan tura a siya. So this waɗanda na yi trusting kenan suke siyo min kayana, kuma sun san inda nake siya, sun san me nake so. So kin ga ba za a yaudare ni ba, za a ha'ince ni ba.
To a ɓangaren kuma wato tallace-tallace da kewa wato kamfanoni daban-daban, shin me ya janyo ra'ayinki kika fara, kuma akalla shekarunki nawa a cikin wannan sana'a?
Aƙalla zan kai shekara 6 a wannan sana'a. Na fara da wata mai makeup. Da na je makeup wurinta, ta ce tana son mata tallan makeup ɗinta. Na ce mata to shikenan. To da na fara sai na ga mutane daga wannan mutane na kira na haka musu tallan abu, musu tallan abu. To gaskiya daga haka na fara. Maybe photographers, makeup artists, clothing brands.
Masu kaya.
Yawwa, haka na fara.
Shi ma baki fuskanci wani ƙalubale ba?
To ai shi ne wani fuskanci ƙalubale sosai. Shi sa na gaya miki dole za a zage ka. Akwai wani abun ma in ka yi talla sai a nuna maka kamar bai kamata ka yi tallan shi ba. So kawai sai ka kai zuciyanka nesa. Dama sana'a ya gaji haka. Wani zai zage ka, wani zai yabe ka, haka ne sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai da gaske. Ko kai ba kowa ba ne ma sai ka samu wanda zai zage ka.
Yawwa.
Dan abin da kake dan samun mutane masu son ka sai ka ga an kushe ka.
Sosai.
Haka rayuwar yake. To ta yaya sana'ar wato sai da turaren ki ta sauya miki rayuwa?
A ya canza min rayuwa sosai gaskiya, saboda in kana sana'a, sana'a na da daɗi. Ba ka rasa kobo sisi na kashewa.
Haka ne.
Sannan wani lokaci ma ba ka yi expecting ba za ka yi samu order mai yawa. So gaskiya alhamdulillahi, yau da gobe kullum kana sai da abu kana kuma yana sa ka zama busy.
Ba ka yi zaman banza ba.
Yawwa, ba za ka yi zaman banza ba. So alhamdulillahi sana'a na dai kawai zan ci.
Ƙwarai da gaske, kamar yadda kika sani, yawanci zaman banza na ɗaya daga cikin abin da ke jawo matasan su shiga wata abubuwa da bai kamata ba.
Sosai.
Amma da zarar kana da ɗan wato sana'ar naka, to irin wannan tunanin banzan ma.
Yauwa, kana da sana'an yi, roƙe-roƙen nan da ake yi a yanar gizo a zo ana duk ba za ka yi ba.
Ƙwarai da gaske. Ko a zahiri ma sai ki ga matashi ko matashiya da ƙafafuwanta da komai da lafiyanta tana roƙo.
Yauwa, yauwa, to kin gani sana'a duk yana hana waƴannan abubuwan.
Gashi ma a ɓangaren ma samari wadda yawanci samari su ce mata sun fiye roƙo, haka ne ke jawo wannan matsalan.
So to ai duk abin da ke jawowa kenan. In kana sana'a kuma kin ga na kati na waye duk ba zai gagare ka ba. Ba roƙo ba naka ba ne ba.
Tabbas. To shin akwai wani ko wata wato ƴar uwarki wadda kika sa a wato wannan sana'a? Wani naki na kusa da ke?
Akwai, akwai gaskiya. Ina da 'yan uwana da ke ƙarƙashina da suke sana'anta ƙarƙashina.
Baya ga su akwai wasu ma kenan?
Manaja na ma haka, sosai. Manaja na ma haka, eh, da ta ni suka fara, sannan su ma alhamdulillahi.
Kina da wasu? Yanzu sun kama nasu sana'an kenan.
Sosai.
Tabbas haka ake so a dinga ganin wato ci gaba, ka kasance kai ne ka sa mutane a hanyar da ya dace.
Sosai gaskiya, alhamdulillahi.
Kuma to ya kike ganin wato shi sana'ar naki na wato tallace-tallace, kina ganin abu ne wanda zaki ci gaba da yi nan gaba?
Eh, insha Allahu.
Shin kina da aure?
A'a, bani da aure.
To kasancewa yawancin wato wa'inda suke wato sana'a kafin su fara aure zai iya kasancewa kin auri wadda baya son yin sana'a, kina ganin cewa za ki iya ci gaba da sana'ar naki?
To ai abu ne da in baka son mai yin sana'a, kar ka nemi mai sana'an tun farko. Baka son sana'an turaren wuta, to kan me zai sa ka neme ni da sana'a na?
Ba ma turaren wuta ba, gabaki ɗaya sana'a wasu da a ce.
Yauwa, gaba ɗaya sana'a in general baka ka san sana'a na ne, to ai kar ma ka tunkare ni tun farko tunda baka so.
Tabbas.
So shawara na kenan, wanda bai son sana'a kar ma ya nemi mai sana'a balle ya duƙufar da ita.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce in ya aure ta ba za ta yi sana'a ba. Tunda ba kowace mace ke son ta dogara da namiji ba, yau gobe kullum ba ni na anko ba ni na sai a yi faɗa ai.
Da namiji ba. Ƙwarai da gaske, ko shi in ma gajiya zai yi.
Yauwa,
Yau an baki, gobe sai a ce ba za a baki ba. Kuma mace a koda yaushe tana son kullum tana da shi ne fa.
yauwa
Idan har ba za ka bata ba, ita ta tashi ta nemo na.
sosai. Sannan ai kai ta ma hutar da kai wasu abubuwan za ta yi makanta.
Ƙwarai da gaske. To yanzu za mu je ga wato wannan namu na gaba, za mu so ki zaɓa wato waƙa ɗaya da mu nishaɗantar da ke a cikin wato wannan shirin namu. Wani waƙa za ki zaɓa ma kanki da kuma masu kallon mu?
To a samun mama na Ali Jita, ina godiya ga mahaifiyata da ta yi supporting ina da mahaifina gaba ɗaya.
To masha Allah.
Na gode.
To masu kallon mu, kamar da kuka ji wato matashi ta ta zaɓa waƙan Mamana wadda wato wani fitaccen mawaƙin nan Ali Jita ya raira. To masu kallon mu, a sha kallo lafiya. Da fatan da kin nishaɗantu da wato wannan waƙan da muka kawo miki a cikin wannan shirin.
A sosai sosai, alhamdulillahi.
To yanzu za mu so mu ji, shin za ki iya faɗa mana wani muhimmanci wato sana'ar hannu yake da shi ga matasanmu?
Sana'ar hannu na da matuƙar mahimmanci sosai saboda zai taimaka maka a rayuwa, zai sa har ka taimaka ma na ƙasa da kai in kana sana'a.
Tabbas.
Kamar yadda muka ce, zai hana ka roƙe-roƙe, zai yi keeping naka busy, kullum kana da abin yi. In ba kana ɗaukan orders ba, kana tunanin ya za ka sarrafa abinka, you're always busy. So zai hana ka abubuwa da yawa ma na kauce ma hanya.
Sosai, su kwaɗayi, shaye-shaye da wato tsananin tunanin nan ma.
Yauwa, shaye-shaye, yauwa, depression.
Depression.
Kana tunanin baka da aikin gwamnati, baka komai, da safe ka tashi gidanku baka da abin yi, duk zai saka tunanin. To kinga in kana sana'a hannu kuma duk wannan zai rage, ba maganan baka da abin yi ka fara shaye-shaye ma bai taso ba. Ba maganar roƙe-roƙe.
To ga waɗanda suke sha'awan wato sana'a irin taki, me za ki iya ce musu?
Sana'a ce mai kyau. Sana'a ce mai kyau su yi kuma zai taimake su insha Allah. Kar su duba wai mutane da yawa na yi su fara kuma su yi gaskiya. Za su ji daɗin shi insha Allah.
To a ƙarshe kuma wani shawara za ki ba wa masu kallon mu gabaki ɗaya, musamman ma matasa kuma musamman ma mu mata, game da muhimmancin sana'ar hannu?
Shawaran da zan ba matasa, mata especially, shine su nema sana'ar hannu saboda An ce aikin gwamnati na wahala.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, so su kama sana'a, no matter duk yanda yake ƙarami, duk ƙanƙantan shi, su fara. A hankali ake farawa, kuma insha Allahu Allah zai taimaka musu.
Ƙwarai da gaske, mun gode da wannan shawara. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai wato idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allahu, Allah ya yarda.
Ta mun gode. Ta masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wato zauren matasa, tare da ni mai gabatar ku da wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma wato baƙon tamu ta wato Maryam Babudo, da kuma wato mai ɗaukan hoto Big Man Gideon. A madadin dukkan mu waɗanda muka tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya.